Alƙali Iyad ya faɗa a cikin littafin Ashifa, ice in ka rage kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da da kan farce ne, farcen da ake yankewa da almakashi a yar, ka rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ta matsayin wannan, to ka fita, za a kashe ka ko ka tuba. Ko ka tuba saboda kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kaskancin da bai fi kan farce ba, to sai an kashe ka in kai musulmi ne. In ko dama musulmi ne bai kai tsaye za a kashe ka. Dole i annabi wa ayi isgilanci da Alqur'ani ko wani abu na addinin Allah ko wani annabi ko wani abu na matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiri ne, yayi ridda. In ya zama cin masu bayyana musulunci, wajibi ne a kasan shi, sawa musulmi ne ko kafirin amana ne. Ba wanda li'anna, domin duk sanda aka ga cewar mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in musulmi ne, ya nuna munafiki ne. Da haka in annabi ya tuba, ya tuba, shikenan sai a kashi dan ridda, in kuma ya dan haddi, idan kuma bai tuba a kashe shi dan ridda. A Khalid ibn Walid radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya je ya kashe shi ba tare da ya nemi ya tuba. Saboda haka suke cewa in har musulmi dan gida yana shige da ficensa a gida, ba inda ba shiga illa gunda aka shata masa, ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kashe shi, to kuma ina ga kafi wani ba dan gida ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce, waye zai kashe wani miƙiyina? Wata ran ya sake cewa, waye zai kashe Ka'abu bin Ashar? Wani bai Yahudi ne da yake cutar Allah, yake cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake batanci ga Allah da manzon Allah. Muhammad bin Salama ya ce, ni zan je in kashe shi. Ya je kashe shi.